لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, barkamu da sake saduwa a wannan wuri mai albarka na Markaz Khalid bin Walid, wacce take garin Ɗanbatta, inda muka saba zama daidai wannan lokaci don tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1445. Tare da fatan Allah ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aiki da abin da yake shine daidai. Karatun ya kwana a aya ta 142, inda yanzu kuma za mu tashi a da uku ko da biyu ne. Za mu tashi a aya ta 142 a cikin Suratul Baqara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Na'am.
قل لله المشرق والمغرب.
Na'am.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا
Na'am.
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Na'am. Na'am.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ta'ala ya ce, sayaqulu sufaha'u minan nas, da sannu zaka ji wawaye daga cikin mutane suna cewa, ma wallahum, me ya juyar da su, an qiblatihim allati kanu alaiha, gabarin alƙiblar su wacce suka kasance a kanta da. Za su ce haka. Allah ta'ala ya ce idan sun gaya maka hakan, ƙul, ka ce da su, lillahi mashriqu wal maghrib, gabas gabaki ɗayanta da yamma dukkaninsu na Allah ne. Idan an daina kallon nan a sallah an koma kallon nan, ku a cikin nan da nan ɗin wanne ne naku? Kowanne na Allah ne. An gane? Ya hadi man yasha'u, Allah ta'ala yana shiryar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Wannan ayar Ubangiji ta'ala ya faɗe ta domin raddi ga waɗanda suke mushrikan Larabawa, Waɗansu ko malamai suka ce ahbarul yahud. Waɗansu ko malamai suka ce almunafiquna. Dukkanin kowaɗanne za su iya aikatawa. A yayin da manzon Ubangiji ta'ala ya baiwa ma'aikinsa umarni da ya juya ya daina kallon Baitul Maqdis ya koma ya kalli Ka'aba. Ayar da za mu karanta a nan gaba kenan kaɗan. Ubangiji ta'ala da ya ce da shi, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Dan haka waɗansu malamai suka ce a tartibin inzal, yani jerin saukar da ayoyin, wannan qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram, ita aka fara saukarwa kafin aka saukar da sayqulu sufaha min nas. Kun gani? Ma'anar zance shine Allah ta'ala ya ce da ma'aikinsa, mun ga irin yadda kake ta kallon sama kana jiran wahayi, yadda kake juya fuskarka kana kallon sama kana jiran wahayi. Allah ya ce kwantar da hankalinka. An gani? Falan walliyannaka qiblatan tarda, za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da za ta gamsar da kai hankalinka ya kwanta. Saboda haka umarni kai tsaye fa walli waje haka, ka juyar da fuskarka shatral masjidil haram, yani nahwal masjidil haram, ka kalli masallaci mai albarka. Da haka sai aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni yanzu ya daina kallon Baitul Maqdis, ya juya ya kalli masallaci mai albarka. To ana faɗin wannan, ana ba su wannan umarnin, yanzu an juya alƙibla an koma Baitul Haram. To shikenan fa sai Allah ta'ala ya bayyana manzon Allah labari cewa wannan maganar Allah ya faɗa wa manzon Allah kafin masu wawaye da munafukai da mushrikan Larabawa, kafin su yi maganar Allah ya ce da sannu za su ci. Ba mun baka umarni ka canza alƙibla ka koma kana kallon Baitul Haram ba, to da sannu za ka ji wawaye daga cikin mutane suna cewa me ya juyar da shi ko me ya juyar da su an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alƙiblar da da suke kallo. Kun gane? Allah ya ce to in sun ce hakan, ce ne musu lillahi al-mashriq wal maghrib, gabar da yamman aikin na Allah ne, wacce ce taku a ciki ku masu surutu? Ba wacce take taku. In an kalli yamma Allah ne ake kallo, shi ake ambata. In an kalli gabas Allah ake kallo, shi ake ambata. Don haka babu naku a ciki. Ya hadi man ya sha'u, Allah yana shiryar da wanda ya so ila siratal mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Wanda ya so ne Ubangiji ta'ala yake shiryar da shi ya iya gane shari'ar Ubangiji. Allah yana da iko, yana da kudura na ya tabbatar da hukunci yau, gobe ya canja ya ce ga yadda za a yi masa, domin komai da komai nasa ne. Da ya ce a kalli Baitul Maqdis da farko, shine ya so ya ce haka. Da ya ce a dawo a kalli Makka, shine ya so ya ce haka. Ina fata an gani. Allah ta'ala ya ce mana wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Hakan nan ne muka sanya ku kuka zamanto al'umma wacce take yan tsakiya. Ma'ana wacce take yan tsakiya, al'umma wacce take zababbiya mafiya daraja. An gane? Ubangiji ta'ala ya ce mana Allah ya yi mana haka ne, ya zaɓe mu zama al'umma zaɓaɓɓu, al'umma masu fiyayyar daraja ɗan tsakiya. Litakunu shuhada a alan nasi, domin ku zama shaidu ga mutane. Kuɗin akan kanku ku zama shaida ga waɗansu al'ummatai da suka gabata. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama to shaida akan ku. Ku ku yi wa waɗancan shaida, ko kuma ma'aikin Allah ya muku shaida. Ina fatan gani.
Hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yud'a Nuhan yawm al-qiyamah, za a kira annabi Nuh ranar kiyama. Na'am, Allah ta'ala zai kira annabi Nuh ranar alkiyama. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, hal ballagta, shin ka isar? Kun gane? Mana ka isar da saƙon da Allah ta'ala ya turo da shi. Fa yaqulu na'am, sai annabi Nuhu ya ce eh ya Allah, na isar da sako. Fa yuda qaumahu, sai a kira mutanansa, ko fa yuda qaumahu, sai a kira mutanansa. Fa yuqalu lahu, sai a ce da su, hal ballagakum, shin annabin Allah Nuhu ya isar muku da wa'azi, ya isar muku da sako? Kun ji? Fa yaquluna, sai mutanen annabi Nuhu sai su ce ma atana min nadhir wa ma atana min ahad, mu kuma ba wani mai jan kunne ne kuma ba wani ma'aiki na Allah da muka gani. Kun gani? Fa yuqalu li Nuh, sai a ce da annabi Nuh, man yashhadu laka. To yanzu kai ka ce ka isar da sako, su kuma sun ce baka isa musu ba, su ga kowa ba. To kai annabi Nuh, wane ne zai maka shaida? Kun gane maganar? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummarsa su ne za su yi shaida akan sai da shekara 950 ne musu ba. A gani? Ƙala sai ya ce fa zalika qawluhu, wannan shine faɗin sa, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, hakan nan ne muka sanya ku al'umma annabi Muhammadu ku zama al'umma ɗan tsakiya. Kun gani? Ku shaida ga waɗansu mutane ko kuma annabin ku yi muku shaida. Da haka ya kawo mana wannan hadisi yake nuna mu al'umma annabi Muhammad za mu zama shaida ga annabi cewa ya isar da al'ummarsa. Sai a tambaye mu, ku al'ummar annabi Muhammad za ku yi shaida akan cewa annabi Nuhu ya isar da mutanensa sako? Sai mu ce eh, za mu yi shaida. Ya mun karanta a cikin littafin Alƙur'ani, ba da mu aka yi ba, amma Ƙur'ani ya ba mu labari, kuma abin da duk Ƙur'ani ya faɗa gaskiya ne. An gani? Alƙur'ani ya ba mu labari, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Kun gani? Ga inda muka samu labari nan, gashi nan Allah ya ce mana qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Yanzu ko wannan annabin ne yake yi wa mutanensa gargaɗi, gashi nan mun gani a cikin Qur'ani, kuma ku ce annabin ku bai zo gare ku ba. Ya ce musu anibullaha wattaquhu wa ati'un, ku bauta wa Allah, ku ji tsoron sa, ku yi gare. A'a, ashe ko annabin Allah Nuhu ya isar da sako tun da muka gani a cikin Qur'ani. Ina fata an gani. Wannan shine domin ku kasance shaida ga mutanen da suka gabace ku, kuma annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi muku shaida. Ina fata an gani. To waɗansu malamai kuma suka ce wannan zamowar mu ummatan wasata ba ya tsaya a fiyayye al'umma zababbiya kadai ba, a'a, har ma a babun kowane irin aƙida da hukunci mu muna nan muna ɗaukar wannan position ɗin na al'umma wasata. Kun gani? Ta inda aƙidar mu da shari'ar mu babu guluwi a cikinta, ba na ba ma wuce gona da iri, kamar yadda kuma babu sakaci tsayawa a baya a cikinta. Ina fata an gane. Misali, a wajen samuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, akwai masu aƙidar babu Allah kwata-kwata. Kun gane?
Su wane ne masu wannan aƙida? Irin masu mutanen Rasha ɗin nan, kun gani? Su a aƙida su kwata-kwata ba Allah. Akwai waɗanda kuma sun yadda akwai Allah amma kuma waɗe bai. Kun ga wannan ba su yadda akwai Allah ba sam-sam. Wannan kuma sun yadda da Allah akwai Allah amma ba ɗaya ba ne. Mu kuma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai muka zamanto umma wasata. Mu mun yadda da akwai Allah, amma ba ma tare da wanda suka ce ba ɗaya ba ne. Kun ga mun kaucewa waɗanda suka ce ba Allah, ba ma tare da su. Waɗanda suka ce akwai shi kuma amma ba ɗaya ba ne, su ma ba ma tare da su. Mu muna tsakiya, mun yarda akwai Allah, shi kaɗai yake, ba shi abokin tarayya, wahdahu la sharika lahu fi mulkihi, an gane, wa fi af'alihi wa fi jami'i sifati. Kaga a nan gurin mun zama umma wasata. Ina fata an gane. A wajen samuwar Allah ke. Idan ka dawo waɗansu aƙidu daban-daban waɗanda suke fira, wanda suke daban-daban ga sunan a duniyar nan, duk waɗanda ka kalli ra'ayinsu da aƙidarsu, sai ka ga Ahlus sunna ba sa tare da su, al'ummar musulmi ba sa tare da su ta fuskar su ba su wuce gona da iri ba, kuma ba su yadda sun tsaya a baya ba. Ina misali, muna da a cikin firak da muke da su akwai waɗanda ake kira ƙadariya. Kun gane? Waɗannan 'yan ƙadariya su a gurinsu duk abin da mutum ya aikata, to aikin nan ba nasa ba ne ba, Allah ne ya ga dama abin ya faru. Da haka Allah ne ya ga dama ka sha giya, da haka ba zai kama ka ba, aikin ka ba ne. Shi ya ga dama kai zina, da haka ba zai kama ka da laifi ba, ba aikin ka ba ne. Sun jingina kowane irin aiki ga Allah, shi ba shi da wani zaɓi, ba shi da wani aiki nasa. Kun gane? Kun ga su inda suka wuce gona da iri, suka ce al'insanu majburun. Dama haka ake ce musu qadariyatul jabariyya. Al'insanu majburun, shi mutum abin tilastawa ne duk inda yake, yanda iska take kada ganye, to wai kai ma haka kaddara take kada ka. Da haka in kai sata ba kai ba ne, Allah ne ce kai. In kai zina ba kai ba ne, Allah ne ce kai. In ka sha giya ba kai ba ne, Allah ne ce kai. Sai suka kore kudura ga dan adam gaba ɗayan ta babu. Wannan sai ya zamanto aqida ce wacce ta sabawa Qur'ani, an wuce gona da iri. Kun gane? Su kuma waɗanda suka kishiyance su sai suka ce su kuma mutum, kuna ji ko? Idan ya imani, inda imani ya zauna a cikin zukatan, ya zauna a cikin zuciyarsa, idan ya aikata laifi ƙwaya ɗaya, wannan imanin ya rushe. Su ne Mu'tazila. Kun gane? Mana in ka aikata aikin laifi ƙwaya ɗaya, to kawai ka kafirta. Kun ga kishiyoyin waɗancan, su waɗancan suka ce duk abin da kai Allah ne, su kuma wannan suka ce duk abin da kai kawai wuta za ka, ba ka da damar kai sabo. Jama'ar Ahlus sunna sai suka tsaya a tsakiya, umma wasa. Kun gane? Allah yana nan da kaddara da iko a kanka, amma wannan bai hana ba kai kuma ka samu wata irada taka ta kanka. Da haka Allah ya cika Qur'ani da yin tsawa akan wasu laifuffuka, ya ce kar kai. Idan kai to ba za a ce Allah ne ya kaddara ba maka babbal, kai din kana da zabi. Da waccan maganar ta ‘yan jajjabariya gaskiya ce, to da Allah ba zai saukar da umarni da hani ba a cikin Qur'ani. Kun gane maganar? Da haka mu a aqidar Ahlus sunna kana da zabi, idan kai ka sha giya ko kai zina ko kai sata, za a zarge ka, ba za ka dora kaddara ba. Amma kuma ba mu yi ittifaki da Mu'tazila ba cewa kuma in ka aikata abin da Allah ya hana kuma ka kafirta. A'a. Kun gane? Kana nan da iko, kana nan da kudura, kana nan da zabi. In kai laifi, Allah zai kama ka daidai laifinka, in ka tuba zai karɓa. Shine aqidar Ahlus sunna. Dan haka ta zama Umma wasata, al'umma da take tsakiya. Kun gani? Dangane da annabawa, Kiristoci a Yahudawa sun samu kansu a cikin aƙidar yi wa annabawa da ba, ma'ana rashin girmamawa da yi musulmi. Wannan shi aƙidar yan Kiristoci, ai Yahudawa. Su kuma Kiristoci da suka zo garin girmama annabawa, sai suka ba su matsayin Allah, sai suka ba su matsayin Allah ta. Kun ga wannan sun mutu gonar da ita nan. Su annabawan nasu suke rashin kunya. Su kuma waɗannan garin girmama annabawan nasu suka mai su wani. Mu kuma al'umma annabawa ba sai muka zama al'umma ya tsakiya. Ba ma yi wa annabawa jafa'i, muna girmama su. Amma fa girmamawar muna yi, muna girmama su ne ta yanda ba mu kai su matsayin allantaka ba. Kun ga mun zama na tsakiya. Mun saba wa wancan wajen mun ba mai yawan annabawa rashin mutunci. Mun saba wa waɗannan wajen mu ba mu kai annabawa matsayin allantaka ba. Don haka mun zama yan tsakiya. Ko kun gani? Waɗansu malamai suka ce wannan wasiya ɗin da Allah ya ce mana, ya mana take da cewa umma wasa, to wannan wasiyar ba ta tsaya ba ne a wajen shaida da za mu bayar da annabawa, bal hatta aqidar mu. In ka bi aqidar musulunci a ko ina, ta yi hannun riga da ta yahudu, kuma ta yi hannun riga da ta nasara. Mu da tsakiya. Haka kuma in ka zo jama'ar Ahlus sunna a cikin firak ɗin addinin musulunci ne, to Ahlus sunna su ne umma wasa, ta inda mu ba ma yin gudu, ba mu wuce gona da iri, kamar yadda kuma ba mu tsayawa a baya mu kasa kaiwa inda ake so. Kun gani? Aqidar mu dangane da waliyyi, duk wani waliyin Allah muna kawarsa, muna son sa, muna girmama shi. Kun gani? Muna tara masa ƙasa gurgurdan yadda Allah ya girmama shi. Amma wannan girmamawa ba ta sawa mu ce a hannunsa za mu karɓi shari'a, mafarkinsa zai zama addinin mu. Kun gani? Mun makalkale a gindinsa, duk abin da ya ce kawai shine addini. Girmamawa mu da waliyan Allah ba ta kai nan ba, amma muna ganin mutuncinsa, muna girmama shi yadda ya girmama Allah shi. Ina fata kun gani. Kun ga wannan wasiya ce tsakankanin waɗanda suke mayar da waliyan waɗansu abun bauta, waɗansu ababen roƙo, da kuma tsakanin waɗanda suke wulaƙanta waliyan. Mu ba matar da kowa ce. Bal inna ma muna girmama waliyai gwargwadon yadda suke girmama Allah, muna kaddara su. Duk wanda ya ce maka mu makiyan waliyai ne ko zagin waliyai ne, ina faɗa maka abin da yake so mu yi wa waliyan ne na san zuciya, ba mu so. Amma babu wani waliyi da muke zagi duk duniyar nan, ba waliyin da muke zagi haka kawai. Bal inna ma wanda ka ji mun ce da shi kaza, to ka bi sawo, akwai abin da ya faɗa wanda ya saba wa girmama Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ne ya samu ayat tambaya. A taƙaice dai, a kowace aƙida, a kowace ibada, a kowane abu, muna zama wa umma wasu, kamar yadda Allah ta'ala ya wani kirari ya mana tafi. An gane? Sai Ubangiji ta'ala ya ce, wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, al-qiblar da ka kasance akan ba mu sanya ta ba. Kun gane? Ka daina kallon Baitul Maqdis, ka dawo ka rinka kallon Baitul Haram. Allah ya ce ba mu yi haka ba illa lina'lama man yattabi'ur rasula, sai dai dan mu san wane ne zai biya ga manzon Allah. Kun gani? Mu gane shi mimman yanqalibu ala aqibai, da kuma bambancin sa da wanda zai juya a bayan bayansa, ya juya a sawunsa, ma'ana ya ƙin ya ga manzon Allah. Wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hadal. Duk da yake wannan juya alƙibla din, a dawo daga Baitul Maqdis a koma Baitul Haram, Wannan wani babban abu ne. Ka gane? Illa alal ladzina hadallah, sai dai ga waɗannan da Allah ta'ala ya shirye su, to wannan za su gane shari'ar Allah ce, shi Allah shi ya ga dama ya ce a kalli nan da faɗi, kuma shi ya ga dama ya ce a dawo a kalli nan. Kun gane? Wai menene matsala a cikin wannan? Ina fata an gane. Ai hazihi fi'la, wannan aikin da Allah ya ce ai a daina kallon Baitul Haram yanzu a ai a daina kallon Baitul Maqdis a dawo a riƙa kallon Baitul Haram, wannan aikin wani abu ne mai girman gaske a gurin waɗanda suke akwai nifaka da kafirci a cikin zuciyarsu. Ba wanda yake ganin al'amari ne mai sauƙi face waɗanda Allah ya shirye su. Ina fata an gane. To sai Ubangiji ta'ala ya ce mana wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Wannan kuma dalilin da yasa Ubangiji ta'ala ya faɗa. Kuna ji ko? Su waɗannan munafukai ko kuma mushrikan Makka su ne suka zo suna cewa to yanzu an zo an ce rana tsaka an zo an ce a daina kallon Baitul Haram, Baitul Maqdis, a koma a dinga kallon Ka'aba. To kuma ina labarin musulman da su har sun mutu ma ba a juya alƙibla ba? Ko kun gane? Waɗanda suka yi sallar su shekara da shekaru su ba su kalli Ka'aba ba, suna kallon Baitul Maqdis har suka mutu. To ina labarin sallar su? Su kuma me matsayin ibada su? Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. Allah madaukakin sarki baya tozartar da imanin. Duk abin da kuka yi bisa ga imani, kun gani? Allah ta'ala baya tozartar da shi. Ma'anar zance ibada da suka yi tana nan, cewa an juya alƙibla yanzu an koma Baitul Haram, wannan bai shafi ibadan da suka yi ba, bai shafi sallar da suka yi ba kafin umarni ya zo. Ina fata an gani. Allahu akbar. Dan haka Ubangiji ta'ala yake faɗa mana a cikin suratul Tauba yake cewa wa idza ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi iman. Amma allazina fi qulubihim, fa amma allazina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Kaji? Wa amma allazina fi qulubihim maradun, su irin waɗannan munafiqan kenan, fa zadatuhum rijsan ila rijsin. Kawai duk abin da aka zo da shi sai ƙara musu matsala akan matsala. Maimakon zuciyarsa ta tsarkaka, kawai sai ta ƙara datti. Allah ka kiyaye mu. A hadisi daga Abdullahi dan Umar ala ya ce bainaman nasu yusalluna subha fi masjid Quba. An ce yayin da aka saukar da wannan aya direct waɗanda suke tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam nan take aka daina kallon Baitul Maqdis aka koma kallon Ka'aba. To amma akwai waɗanda labari bai je musu ba. Yanzu an canja alƙibla amma su ba su san an canja ba. Suna nan suna yin sallah suna kallon tsohuwar alƙibla Baitul Maqdis ke. Abdullahi dan Umar ya ce waɗansu mutane irin waɗanda ba su ji labari suna nan suna yin sallar asuba a masallacin Quba. In ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo musu, sai gansu suna kallon tsohuwar alƙibla. Kun gani? Faƙala sai ce qad unzila ala nabi sallallahu alaihi wa sallam alquran. Haƙiƙa an saukar wa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aya. Wannan alqur'ani ana nufin aya ko ayoyi. Kun gane maganar su? Ana cewa da aya ɗaya qur'ani. Ina fata an gane. Kamar yadda shi kuma qur'anin gaba ɗayansa shi ma ana cewa aya. Da haka sai ya ce an sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qur'ani. Faqad umira an yastaqbila al-ka'aba fastaqbaluha. A cikin ayoyin nan an umarci ma'aikin Allah da ya fuskanci Ka'aba a sallarsa. Dan haka ya ku masallata kuma ku kalle ta. Kun gani? Fatawajjahu ila al-ka'aba. Daga jin maganar wannan mutum kawai sai suka juya sai suka kalli Ka'aba. Allahu akbar.
Wa hadha yadullu ala kamal da'atihim lillahi wa rasulihi. Ko abin da ka gane a nan gurin, to abin da ake so ka gane shine cikar biyayyar sahabbai ga ma'aikin Allah. Cikar biyayyar sahabbai ga Allah da ma'aikin Allah. Ana zuwa aka ce musu an sauko da annabi Qur'ani. Ya ce an ce da shi ya juya alƙibla ya kalli Ka'aba. A cikin su ba mai cewa, ba wanda ya ce bari mu gama sallar mu ji dalili. Ba wanda ya ce bari mu gama sallar mu yi bincike. Duk wani bincike binciken ka ji ba dama ba taurin kai ke kawo ba. Ba wanda ya ce haka, kawai fasta dawo sai suka juya. Kun gani? Allahu akbar. Dan haka sai suka juya suka kalli Ka'aba. Radiyallahu anhu ajma'in. Malai ya ce Allah ƙara musu yarda baki da. Dan haka dai shakka ma babu, waɗannan sahabbai sun nuna nagarta da miƙa wuya zuwa ga Allah ta inda su ba ruwansu da wata kaddama ko jayayya ko kaza ko kaza. Bal inna ma ibada su kawai su suna jira umarni. A lokacin da waɗancan suke ta maganganu, ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Kun ji wani sabon salo kuma. Wai yanzu an daina kallon wuri kaza, wuri kaza aka koma. Su suna wannan munafunci da wannan maganganu, su kuma waɗannan bayan Allah suna sallah ma aka ce da su an ce a juya. Kawai sai suka juya. Kun gani? Su aikin su karɓa umarni kawai. Allahu akbar. Ya Allah ya ba mu albarkacin su. Sai Allah ya ce min, a ban ƙarasa ba. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah madaukakin sarki mai tausasawa ne kuma mai jin kai ne dangane da mutanen da suka karɓi umarni direct ko kuma suke karɓar umarni direct. Idan aka ce da su ga yadda za a yi, ba sa tsayawa kamin kamin. Sai Allah ya ce mai, na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce, Qad nara taqalluba wajhika fis sama. A farkon bayani na ce mana wannan maganar ita ce ta jawo waccan. Ma'ana a jerin saukar da ayoyin an fara saukar da wannan tukunna waccan ta biyo baya. Amma kuma a tartibin Qur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka za a jera wannan din ta biyo waccan. Ma'ana a madadin waccan ta biyo wannan. Kun gane magana? Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika. Hakika mun ga jujjuyawar fuskarka fi sama zuwa sama. Kana daga kanka sama dan sauraron wahayi. Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tarda. Za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da zaka gamsu da ita, wacce za ta kwantar maka da hankali. Da haka fa walli wajhaka, ka juyar da fuskarka shataral masjidil haram, wajen masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka samu kanku ku masallata, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskar wajensa. An gane? Allahu akbar. Haka Allah ta'ala ya ba da umarni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rawaito daga Barra bin Azib, a lokacin da ya koma a yadda ya Daga farkon al'amari sai da yi nawa? 16 aw 17 shaharan, sai da ya wata 16 ko wata 17 yana kallon masallaci mai alfarma, ai masallacin Baitul Maqdis.
Na'am.
Wa kana yu'jibuhu qiblatahu qibala albayt, amma yana so ya ringa kallon wajen Baitul Harama a sallarsa. Abinda za ku lura akan cewa al'amarin umarni ne daga Allah, kuma umarnin ake saurari. Shi fa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa zuciyarsa tana so a ce da shi ya kalli wajen Maka, amma ba rana tsaka ya yankewa kansa hukunci ya kama kallon Maka. Kun gane?
Na'am.
Yana sallah, bal inna ma yana ta sauraron ko Allah ya ce da shi ya kalli Baitul Haram ɗin nan. Yana ta sa ran ko Allah ya ce da shi ya koma ya kalli Baitul Haram ɗin nan, amma bai baiwa kansa umarni da kansa ba, sai da ya ta sauraron faɗin Ubangiji, fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Sai da Allah ya bashi umarni ya ce koma da fuskarka wajen masallaci mai alfarma.
Na'am.
Tukunne ya samu damar ya koma. A'a, ashe makin Allah da kansa shi ma ba shine yake sa kansa abu ba san da ya ga dama. Bal inna ma yana sauraron umarnin da Allah zai bashi. Sai da Allah ta'ala ya bashi umarni ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juya fuskokin sa wajen baitul fuskokin ku wajen Baitul Haram. Ina fata an gane.
Na'am.
Manzo Allah sallam an umarce da ya fuskanci Ka'aba min jami'i jihatil ard, ta ko ina ka kasance ko ta ko ina ya kasance. Idan kana arewa da masallaci mai alfarma, yanzu ina ne gabas ɗinka? Ina za ka kallo gabas ɗinka?
Arewa, kudu za ka.
Kudu za ka kalla.
Na'am.
Idan kana kudu da Baitul Haram, ina ne gabas ɗinka?
Arewa. Arewa.
Arewa.
Na'am.
Idan kana yamma da Baitul Haram, yanzu ina za ka kalla?
Gabas.
Gabas, kamar muke.
Na'am.
To waɗanda suke a can kuma a gabas da masallaci mai alfarma, su kuma za su kallo ina?
Yamma.
Su kuma yamma za su kallo daidai.
Na'am.
Shi Baitul Haram ɗin an sa shi a tsakiya, duk wanda zai yi sallah ko a ina yake a kewayen duniya, nan gurin zai kalla. Shine wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance, fawallu wujuhakum shatara. An gani?
Na'am.
To shine abin da muka faɗa, muka ce duk inda ka kasance za ka fuskanci alƙibla min jami'i jihatil ard, ta kowane ɓangare kake a bayan ƙasa, sharqan wa garban wa shimalan wa junuban. Kun gani?
Na'am.
Sai aka ce wa yustasna min hala shay'un siwa nafilati fi hal safar, ay wala yustasna, ba wanda aka toge akan wannan hukuncin sai wanda yake a halin tafiya a lokacin da zai yi nafila. Idan za ka yi nafila a halin tafiya, ya halatta ko ina ka kalla ka ci gaba da yin nafila. Kun gane maganar?
Na'am.
Kamar misali kana kan jirgi za ka yi sallah, jirgin sama ne ko na ƙasa, ko kuma wata mota ce wacce an shirya ta za ka iya yin sallah a cikin. Misali direba yana jan ka kuma yadda za ka yi nafila, ya halatta ka kalli alƙibla da farko ka kabbarta sallah, daga nan kuma ka ci gaba da yin sallah ko ina motar ta kalla kawai ba. An gani?
Na'am.
Waɗansu malamai suka ce wannan ɗin bai saba wa ayar, balma fassarar da waɗansu malamai suka yi wa wahaisu ma kuntum, duk inda kuka kasance ku juyar da fuskar shaɗara, ma'ana wajen da kuka kalla da shi ne zai zama shaɗara. Ina fata fahimta.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wa innal ladzina utul kitaba, kuma waɗanda suke ma'abota littafi fa, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa Wannan din gaskiya ne daga wajen ubangijinsu. Yayi bayanin dokar a cikin Alkur'ani, sun san cewa littafin Annabi Muhammad gaskiya ne, kuma Annabi Muhammad shi ma dukkan abin da ya faɗa gaskiya ne. Don haka sun sani. Kun gane? Wa mallahu bi gafilin amma ya'malun. Allah ta'ala ba marabkani ba ne ba dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Mu je aya gaba.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Na'am.
وما أنت بتابع قبلتهم.
Na'am.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم.
Na'am.
من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allahu akbar. Ubangiji ta'ala ya ce, Ubangiji ta'ala ya ce mana, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin. Kaga ma'abota littafin nan, abin nufi Yahudu da Nasara, ko da za ka zo musu bi kulli ayatin, da kowace irin aya, mana kowace irin alama daga cikin alamun ƙudurar Ubangiji, ko za ka nuna musu komai. Kun gani? Allah ya ce mata bai kiblataka, ba za su bari kiblataka ba. An fahimta? Duk abin da za ka nuna musu na ayoyi, ba za su bi alƙiblarka ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce mana, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Kaga waɗannan waɗanda azabar Ubangijinka ta cancance su. Kun gani? Ba za su yi imani ba. Duk abin da za ka ga musu ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, da a ce kowace irin aya za ta zo musu su ganta ido da ido. Kun gane? Wallahi ba za su yi imani ba hatta ya raula azabul alim, har sai sun ga azaba wacce take ido da ido kuma mai raɗaɗi. To sai Allah ta'ala yake ba mu labari irin na waɗannan ɗin anan, yace ta ayar da zaka zo musu da ita ba za su ba da kibla ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma kuma za ka ba alqiblarsu ba. Kun gane? Wannan yana ba da labari an shiddati mutaba'atir rasul lima amarahu Allah ta'ala bi. Abu biyu ne Allah yana ba mu labarin tsabar taurin kansu su Yahudu da Nasara da mushrikan Makka. Allah yana ba mu labarin tsabar taurin kansu, sannan kuma yana ba mu labarin tsananin biyayyar manzon Allah ga umarnin Allah. Yanda taurin kansu ba zai basu su ba alƙiblar ka ba, to kai ma kuma himmarka da karɓar umarni a wajen Ubangijinka ba zai baka dama kai ma ka ba alƙiblarsu ba. Kun gani? Wa annahu kama hum mustamsikuna bi ara'ihim wa ahwa'ihim. Kawai al'amarin yanda yake, kamar yanda suke da tsananin riko akan ra'ayoyinsu da son zuciyarsu, to kai ma kuma haka kake da tsananin riko da umarnin Allah kada abin da Allah ya saka da neman yadda sa. Wa annahu la yattabi'u ahwa'ahum fi jami'i ahwali, ba zai taɓa biyayya ga arna ba a gabaki ɗayan kowane irin hali. Wala kaunuhu mutawajjihan ila Baitul Maqdis li kauniha qiblatul yahud. Tunda Allah ta'ala ya bashi umarni ya canza alƙibla ya dawo Makka, to babu ta yadda za a iya koma ya kalli waccan alƙibla wacce su kuma Yahudu suka makale a kanta suka ce ba za su canza ba. Ko kun gane? Da haka shi ba su ba za su bi tasa ba, Shi ma ba zai bi tasu ba. An gani? Wala in ittabata ahwa'ahum, kai da ma zaka saki naka abin da yake gabanka ka bi son zuciyarsu. Min ba'd ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka izan, kai kam a wannan lokacin, lamina zalimi, zaka iya kasancewa ko zaka kasance daga cikin masu zalunta kawunansu. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
To.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'rifuna, sun san shi ba, sun san wa, sun san labarin manzon Allah a cikin littafin nan nasu, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Akwai mutumin da yake buƙatar sai an tsaya a mata ta'arifi. Wannan shine Mustafa dan kadin nan na guri kaza. In aka yi wa mutum haka, ai ba nan yake ba. Ma'anar zance, duk inda uba yake ya san ɗansa, ɗan da ya fi ƙarfin sanin da ya fi ƙarfin watanci. To haka Yahudu a littafinsa sun san labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Kun gani? Amma wa inna fariqan minhum, matsalar da aka samu kawai, da yawa daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun, alhali suna sani. Wa hum ya'lamun, suna sane suke ɓoye gaskiya. Wace gaskiyar? Ta labarin annabi, zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gani? Sai Allah ya ce
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Na'am.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wali kullin wujhatun huwa muwalliha, ga kowanne akwai mafuskanta da yake fuskanta. An gane? Lil Yahudi wujhatun huwa muwalliha, Yahudawa suna da mafuskantar su da suke fuskanta. Walin nasara wujhatun huwa muwalliha, suna da mafuskanta da suke fuskanta. Kun gane? Wa hadakum antum ayyatuha al-umma ila al-qiblati allati hiya al-qibla, ko kuma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ta'ala ya shiryar da ku zuwa ga alƙiblar da za ku fuskanta, shine Baitul Haram. Kun gane? Kenan wani kan magana da Hausawa suke cewa kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. To shine ma'anar wali kullum wujhatin huwa muwalli. Ko anne da alƙiblar su da suke kalla, Yahudi inda suke kallo daban, Nasara inda suke kallo daban, ku kuma al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya haɗa ku akan alƙibla guda, ita ce Baitul Haram. Ina jin duk sabanin da ake da shi a duniyar nan a tsakanin al'umma musulmi, ba na jin akwai waɗansu musulmai da aka saba da su akan alƙibla. Ko kun taɓa ji? Waɗannan suna danganta kansu zuwa ga musulunci, amma kuma akwai wata alƙibla da suke kallo? Babu. Sai dai akwai waɗanda aka yi musu dubara, an cire musu ƙaunar Baitul Haram ɗin, an cusa musu ƙaunar wani guri wanda ya kishiyanci Baitul Haram. Wannan illa kan an same ta.
Kun gane?
Na.
Akwai waɗanda tanadinsu da tattalinsu ba shauƙinsu su je Maka ba. A akwai wani guri da yake shiyanci Maka, su shi suka fi so su je. Kun gane maganar?
Na.
Amma dai da kansu kuma sai su dawo sai su gani da kansu. Ko ba an yi wani gari da aka sa suna Sabon Madina ba?
Eh. Koi.
To waɗanda suke da aƙidar cewa wannan wani guri ne sabo da za a kai wa ziyara a samu daraja irin wacce za a samu a Madina, in sun ƙare rashin hankalin sun faɗa abin a baki, amma kuma da kansu kuma a aikace sai su suka yi kansu. Kun gane?
Na.
Akwai wani mawaƙi da na saurara, faɗa yake yi haye rantsuwa, ya ce Kaulaha ta fi Maka. Ko kun taɓa jin sa?
Suna ji suna faɗa mana. Aka sanin sa aka
Eh, Kaulaha ta fi Makka. To ka ƙyale shi, bakin sa ya faɗa haka, amma ba shi a zahar ta yi. Idan ya yi alwala ya zo zai sallah, wajen Kaulaha yake kallo ko kuma wajen Maka?
Ke kalla mana.
Ka ga magana sa ya faɗa shi da kansa kuma ya gane da kansa.
Gaskiya ne.
Ko kuma gane magana ba?
Haka yake.
Kuma har yanzu ba a samu waɗansu tunanin duk wannan kadibiyar da ake yi, ana zuba waɗansu mutane ana ba su daraja da ƙima irin ta manzon Allah ɗin. Bal ma ana haɗa kuɗaɗe har ai adashi a tara kuɗi domin a je a kai ziyara wuri kaza. Da itiƙadin wannan wuri shi ma yana da daraja irin ta Madina. Amma har yanzu ba a taɓa samun su irin su ɗin a duniyar nan ko a ina ne. Sun zo sun kafa masallaci ba suka ce mihrab ɗinsa nan ina ne cewa wannan ɗinsa a ce su da kansu sun yi wa kansu ittifaqi a gina masallaci kan wajen Kaulaha.
Ba zai yiwu ba. Ba za su yi ba.
Duk abin da za su faɗa da baki, daga ƙarshe aikinsu sai zo ya ƙare ta abu. Ko ku gani baki?
Haka yake.
To abin ya fi ƙarfin mutum, wane mutum? Allah ne ya haɗa al'umma sa akan wannan alƙibla ɗin, kuma har yanzu babu wani saɓani akan maganar alƙibla. Allah ya dace da mu.
Amin ya sana.
Da haka ya ce kowaɗanne daga cikin al'ummatai, jama'u jama'u, suna da wujhatin huwa mulliya. Kowa yana, kowane tsuntsu yana kukan gidansu. Kun gani?
Na.
Sai ya ce fastabiqul khairat. Da haka ku yi tserereniya, ku yi rigegeniya wajen aikata ayyuka na alkhairi. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda kuka kasance, Ubangiji ta'ala zai zo da ku baki ɗaya, zai tara ku a guri ɗaya, zai caji kowa daidai aikinsa. Don haka kar ka yi sake a bakka a baya. Fastabiqul khairat. Ku yi tsere, ku yi rigen gyato wajen me?
Aikata alkhairi.
Wajen aikata alkhairi. An gane?
Na.
Malamai suka ce faɗin Ubangiji ta'ala fastabiqul khairat yana nuna duk wani aiki na alheri to ana so a gabatar da shi. Kun gane? Ma'ana a nuna ana ɗoki wajen gabatar da shi. Don haka aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ya fi lada a cikin ayyuka gaba ki ɗaya, ya ce as-salatu fi awwal waqti. Duk da wasu malamai suna cewa shi wannan hadisin yana da rauni akan wanda ya ce as-salatu fi waqti. To ai fi waqti hadin ma dai ne. Kun gane? Don haka kada ka saki a maka. Haka nan Imam Bukhari ya rawaito hadisi wanda yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar Juma'a ce, Allah yana turo mala'iku su zo su tsaya a ƙofar masallatan Juma'a. Wanda ne ya riga sauran, kun ga fastabiqul khairat, wanda ya riga sauran mutane zuwa, Allah zai ba shi wani lada. Wannan fa ba ladan sallar Juma'a ba ne ba, extra lada ne na rigen gyato na tsere da ya tsere wa sauran mutane ya riga su zuwa masallaci. Allah zai ba shi lada kamar yayi sadaka da raƙumi. Kuji? Fa ka annama qarraba badan, kamar ya nemi kusancin Allah ta hanyar yanka raƙumi ya bayar da naman sadaka. Wanda ya zo a sa'a ta biyu, Mana 'yan farko sun riga sun zo, shi kuma sai zama na biyu a zuwa. To Allah zai rubuta masa lada kaman yayi sadaka da saniya. Wanda ya biyo bayansa ya samu kansa a cikin dufa ta uku kenan. 'Yan farko ga san first class kenan, za a ba su ladan sadakar raƙumi. 'Yan second class za a ba su ladan sadaka da saniya. To 'yan third class wanda suka zama a sahu na uku, su kuma za a ba su lada na sun yi sadaka da rago. Kun gane? Waɗancan na bayan su bayan course, su kuwa za su zama kamar sun yi sadaka da kaza. Waɗanda suka zo bayan su ma ba za a ba su haka nan ba, kamar sun yi sadaka da kwai. Kun gane? To daga nan kuma da zarar liman ya kuma za a daina rubuta, za a daina bayar da ladan zuwa da wuri. Kun gane? Su masu rubuta wanda suka zo da wurin sai su nade takardun su, sai su zo gurin liman, yastami'una zikira, za su saurari huduwa. Wannan hadisin yana nuna maka gwargwadon yadda ka tsere wa yan uwanka a himma, gwargwadon yadda ka tsere musu wajen lada. Har lau dai masallacin da ya riga kowanne sallah na garin, wanda ya zama shine awwal azan, awwal iqama, duk sauran masallacin garin nan gaba ɗaya sun riga su yi sallah. Wannan masallacin sallah a cikin kowanne lada. Ƙwarai kuwa. Kar ma wani ya zo ya maka wani kilibidi. Wani masallaci ne ake riga yin sallah a nan garin gaba ɗaya? Wani labari.
Sallah wace iri malam? Juwa?
Sallar juma'a.
Nan malam, inda kai sallah.
A wannan yana riga na jiya ne.
Gaskiya na riga na jiyare malam. Minti 10 ne malam.
Gwara da kuma labari.
Minti 10.
Ai ni ma daga wannan juma'a nan ka dawo. Ni ai na ɗauka wancan ana riga.
A na tsira minti 10 malam.
To duk masallacin da ya riga sauran, waɗannan 'yan masallacin sun riga sauran wajen samun lada da samun shiga a wurin Allah. Saboda me? Allah ce fastabiqul khairat. Bakka da wani tawili da zaka wannan aya. Haka kana na yadda kowa sallarsa ta yi. Ai abin da ake dogaro da shi kenan. Ai an ce awwalul muqtar li zuhuri min zawali shamsi ila, wai wannan ila din sai ta ja can gaba. Ko ku gani ba magana ba? Da haka sai ta wajen ƙarfe 2 ko da rabi ko 3. Saboda an ce ai ila an tasiru zillin kulli shay'in mislahu, inuwar wani kowane abu ta yi kamansa. To ka sani cewa in an yi sallah ƙarfe 2 ko da rabi, masha Allah ta yi, muna yi maka murna ta yi, amma fa baka shiga cikin waɗanda suke sabiqu ila magfiratin ba. Kun gane? Baka yi amfani da fastabiqul khairati ba. Dan haka wanda ya riga ka yin sallah ya riga ka samun kusanci da Allah. Haka karatu yake da mara Allah. Kun gane? Haka na a lokacin da za a nemi wani agaji ko tallafi a wajen al'ummar musulmi, yi ƙoƙari ka samu kanka a cikin yan gaba gaba. Kai duk abin da yake alkhairi ne, kan ka zama a gidan baya. Kun gane maganar? Kullum sai an yi ganin da mata salati tukunna za ka fito masallaci, akwai matsala. Da so samu ne ka riga limami zuwa masallaci a fara komai da kai, kuma kowace sallah. To a sallah azhar kuma sallolin yau da kullum wani masallaci ake riga kowanne yin sallah? Eh, a garin nan kaf wani masallaci ake riga kowane masallaci yin sallah? Eh?
Malam na ahli sunna malam.
Wannan ne malam.
A salloli ne yau da kullum, ba sallar juma'a.
Wannan ne. Sallar azhar azhar dai nan.
Eh, masallacin yan goro ta kaga su ma sun ci tuta kenan. Su kuma a sallar yau da kullum juma'a suna tsarewa nan ma. Eh, suna tsarewa nan masu wane mutum. To fastabiqul khairat. Idan aka dinga maka bayani a ƙarƙashin fastabiqul khairat ina aka gani, amma dai a dunkule duk wani aiki da yake na alkhairi ne, To yi ƙoƙari ka samu kanka a cikin 'yan gaba-gaba, kar ka zama 'yan gidan baya.
Na.
Kun gani? Jama'a, mutane ga sunan sun ragwance akan neman lada da wannan musabakar da aka ce ai a nan. Sun ragwance, amma a wajen neman duniya kuma sun fi kowa zalama. Ko ba gani ba?
Sai riba ma ta haɗa ku.
Akwai wani ɗan siyasa da a nan garin da yake raba mutane 500. Da safe yau waɗanda suka zo ƙofar gidan suka tsaya, sai ya ba su 500. Wata rana ya ɗauko buta zai alwala sallar asuba, sai ga wani mutum har ya zo sallar asuba zai alwala. Abun fa da safe ake yi, rabon da safe ake yi, amma sai aka kafin a salati ya zo ƙofar gidan mutumin ya tsaya.
Ina ma masallaci ya je.
Ko ba gane ba ne? Yanda ya riga mutane gaba ɗaya, duk wani makwaɗaici a nan gari shi ya fi Ya tsere masa.
Gaskiya. Shugaban makwaɗaita.
Duk wani ɗan zalama shi ne babansa, domin kai kan dai a salati ya jira a ƙofar gidan mutumin nan. Mutumin nan sai ya hango shi ta bene, bai sani ba shi ya kule kawai kule wai wannan wani irin mutum shi wai yana ma sallah kuma yi yanzu wani masallaci ne a garin nan har aka yi sallah, shi kuma ya ta wannan wurin kawai ya tafi ya kama layi. Saboda haka da gari ya waye, ya gama komai, ya kimtsa ya fito, sai ya ce, "Ina wanda ya fara zuwa ɗin nan?" Ya ɗauka fara mashi zai kawai sai ce, "Ranka ne, ni ne, gannan gannan." Ya wani kuso cikin mutane, sai ku ya gane shi, ya tabbas ne. Kun gane?
Na.
To da yake shi ma ba tarbiyyar addini garban da ya laulayo irin ashirin nan, sai ya samu ya jibga mutum ne, ce, "Na sake ganin ka gidan da asuba sai na saka maka." Asuban fari ya to karɓar ɗari. Ko ku gane ba?
Na.
Wataƙila tun da yake a duniya bai taɓa fitowa da asuba ya kiran sallah asuba.
Gaskiya.
Amma saboda 500 ya yi sammako har asuba a ƙofar gidan mutane. To Allah cewa ya fastabiqul khairati, abun alkhairi a same ka a gaba, da za ka zama ladanin da yake kiran sallah ya riga kowa ka masa kiran Allah, kuma yanda sauran ladane za su samu daraja da sakamako a gurin Allah, kai kuma sai ka fi su. Dan ban gane ba, akwai ladanin ladane wanda shi yake fara kiran sallah tukuna sauran sai Allah ma su yi. Kun gane? Wane mutum? Saboda haka Ubangiji ta ya ce mana fastabiqul khairat, mi rigen gado, mi tsere akan me? Akan alkhairi. Kun gane?
Na.
Sai Allah ya ce mai ƙarshen aya, bayan ya ce mai tsere akan alkhairi, sai ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance, ya atikumullahu jami'a, Allah ta'ala zai zo da ku baki ɗaya da ɗaiɗai da ɗaiɗai, kowa ya halarta a gaban Ubangiji. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Don haka jama'a, mu zamanto masu yin tsere akan ɗara Allah. Allah mana roƙon ka ba mu. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe kurakuranmu, ka karɓa azuminmu da sauran ibadunmu. Allah ka haskaka zukatanmu da imani. Allah ka yarda mu bi. Allah ka yarda mu biyayya ga wajibi. Allah muna roƙonka dukkan abin da zai ja mana asarar addini, Allah ka kiyaye mu. Allah ka karɓa mana azumin mu da sauran ibadun da muke yi. Allah madaukakin sarki, ka shiga cikin dukkan al'amura. Allah ka wasa, Allah ka sarrafa mana, Allah ka haɓaka mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.